Gidan gayu, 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 gidan.
Wai da gaske na ji an ce wai ɗan daban nan Curi amma wani ya an same shi mai dukan tsiya.
Eh, an ce an mai dukan tsiya tabbas, ana zargin ya mutu amma bai mutum ba, saboda an ce yana gadon asibiti a kwance, sai dai yanda likitoci suka yi da abin da suka tabbatar sai su tabbatar ma jama'a.
Ka san mutane a gari suna ta yaɗa yaɗan wai ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu. To shi yasa ana ƙaraso gurin ka ko yanzu wai da gaske ne ya mutu ko kuma bai mutu ba. Ba ni dama kan ya ni gidan tafi shago. Dama ni
Shikenan, ba damuwa, insha Allah da yanda ake ciki zan iya gangarwa shagon nan sai ka ji yanda abin yake.
A Malam Awal, daga ina haka?
Ya wallahi daga gida nake, na fito ne zan je shago wallahi, yanzu ma muka rabu da Umar a can
Wallahi Umar ɗin nan bai da mutunci. Tun da ya samu kuɗi na kai sati 2 rabona da ganin shi.
Sati 2?
Sati 2.
Wannan gaskiya bai kyauta ba. Duk yanda kuke da shi a ce sati 2 ba ku haɗu ba, gaskiya ma rashin mutunci. Sai ni yanzu nan muka gama yi ma da shi. Kwanan mu 5 ba mu haɗu ba, amma ni na nuna mai koye kuɗi ne ya rabu da mu, amma wai ke gamun ba haka ba.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu,
gidan gayu.
Me ya faru?
Kun san me ke faruwa?
Me ya faru?
Shekaran jiya 'yan daban nan yaran Curi suka biyo mu da ƙyar, suka biyo mu suka riƙe mu da ƙyar muka kwaci kanmu, yanzu ma mun gansu ne shi yasa muka yanko nan da gudu.
In dai kuwa haka ne, lallai ba mu ga ta zama ba, tunda ta nan kuka biyo, lallai mu kuma ba mu ta nan.
To yanzu ma fa bai gama ba, ya kamata mu bi nan.
Kaman ka san kuwa kai muke nema, da guduwa za ka yi, ina wannan ɗan renin wani abokin na kai ki wanda ya bigi mai gidan ya sa shi a
Wallahi wallahi kuna kai sati ban gan shi ba.
Kai ka kai sati ƙarya ne abokin naka.
Wallahi.
Ka san mu ba sai an gaya ma mu ba, za mu yi ma aiki yanzu a gurin nan. Kai.
Kai yanzu ga nan ma ka sati kenan ba gan shi ba. Mai gida ba ni izinin ma ake kawai kafin a gasa din.
A'a Gwaidu, inda ya faɗa mana gaskiya ba abin da za mu yi mai.
Wallahi tallahi na kai sati wallahi ban gan shi ba, in fa za ku yarda.
Yanzu mu ba wani abu da za mu yi ma, amma ina tabbacin cewa za ka riga na haɗuwa da shi. To amma idan har kun haɗu da shi, ka faɗa mishi cewa idan muka haɗu da shi ba sai ma na ƙara shi ma ba kawai, ka gane ai. Kai da Allah ɗan tsumal matsala da kai ka gaba ɗauko da yaushe abu ya
Gida kawai ka bari a yi mai jan aiki kawai ka rabu da mu kawai.
Kai to ware don uwarka ware ka ba mu guri.
Mai girma Muhammadu Buhari, kuɗi kimanin nawa ake bin Najeriya lokacin da kawo mulki?
Dama can akwai bashin da aka yi gado shi ma na fiye da tiriliyan 1.5.
Yanzu Najeriya tana da kuɗin da za ta iya biyan wannan bashin da ake binta?
Kowa ya san Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce, muna da arziki.
Mai girma Muhammadu Buhari, Najeriya tana da arziki, to amma shi ɗan Najeriya bai gani a ƙasa ba.
Wato ana yin abubuwa da yawa a wannan gwamnati wanda mutane ba su fahimta ba.
Your Excellency, kamar me da me kenan?
Na farko sha'anin tsaro, ga can ana ta faɗa a arewa maso gabas, nan kuma 'yan ta'adda suna sace man ma suna fasa bututun.
La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yawan mutanen Najeriya fiye da 62% matasa ne.
Wato daga 35 abin da ya ƙasa. Yawancinsu kuma 60% nasu ko sun yi makaranta ko ba su yi ba, babu aikin yi. Wannan babban tashin.
Ai ba zai yiwu ba. Ina?
Mai girma Muhammadu Buhari, ya maganan cin hanci da rashawa?
Sun ma Najeriya tarnaƙi da dabaibayi.
Your Excellency, idan ba a kawar da cin hanci da rashawa ba, kana ganin Najeriya za ta kai labari kuwa?
Warwas za ta zube ƙasa.
Mai girma Muhammadu Buhari, to ya maganan Boko Haram?
Haram. Ɗaya za a bincika maka.
To amma Your Excellency.
Haram. Ɗaya za a bincika.
Kash, ko dai akwai matsala ne, na ga ina kira sarka a waya ban samun shi. Amma to bari in gwada jarabawan gani, Allah ya sa in same shi.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan.
Jamila ta so taho ki ban so ni ki.
Hello? Hello Sadiq? Wai na ka shiga ne kwana biyu ba na ganin ka gaba ki ɗaya. Ina kira wayan kamar in ji bai shiga.
Wallahi ba na a gari.
Ka bar gari? Wani gari ka je to?
Wallahi ina garin Giwa ne.
A garin Giwa? In ka je to a garin Giwa ne?
Sani abin da ya faru tsakanin ni da Curi. Mun haɗu da shi a lungu da shi da yaran shi. Suka zaro mun wuƙa da Allah ya sa ni ma na tura wuƙan da ke hannunsu na gudu. Ban sani ba, na ji dai mutanen gari suna cewa ya mutu, to ban dai sani ba, Allah mu ya alamu. Wallahi ban sani.
Kana nufin ka ce min duk abin da ya faru da Curi, kana nufin ka ce kai kai me kenan?
Eh wallahi duk abin da ya faru da Curi ni ne.
Gashin ba zama cikin gari kai kawai suke nema yanzu hakan nan.
To eh wallahi.
Kamar suke nema din da ƙyar na sha suka ce dole sai na nuna inda kake.
Ka gani ko? Kai ma din ya kamata gaskiya kawai ka biyo mu nan.
Dole ni ma din in na ci zan zauna za su iya biyo ni. Suka faɗa min wani kuɗin motan can, ni ma sai in zo garin yanzu nan.
Yawa PA, yanzu su 'yan daban nan sun baka kuɗi?
Ba su bani ba.
Don Allah suna dawowa ka je ka same su, ka ce da Allah su baka kuɗin nan.
Ok, yayi mai gida, faɗa taka cikawa ta PA.
Kana ji ko PA? Yanzu su ma wa'annan gayin da suka zo jiya, ka gane su ai.
Na gane.
Su ma yanzu nan sun ce mana bari su fito, za su zo su ma su ba da nasu kuɗin.
Ka san wasu gayin fa 'yan rainin wayo ne.
Eh haka ne PA, wasu gayin 'yan rainin wayo ne, amma wa'annan da dukkan alamu ba 'yan rainin wayo ba ne, ko ba gane darasin ba?
Na gane, shikenan. Mai gida ɗan ban 30 mana.
30 kuma? Haba PA. To 60 ɗin da na baka jiya fa, bayan kuma na ce ka ci 20 da safe, ka ci 20 da ranar nan, ka ci 20 kuma sai yanzu ka zo kana tambaya na wani naira 30. Haba PA.
Ya ka san ba inda zai kai mu. Wannan shegen mai gida na cika san kuɗi da yawa.
Magana kake yi?
A ban ce komai ba.
Gidan gayu, gidan.
Yawa gayu mutanen Allah, ku zo, kun san wallahi ban san sunan ku ba, ku taho, ku taho nan. To yawa dama mun magana da wannan mai dan gemun nan ne, kun san duk ban san sunan ku ba wallahi, mai dan gemun nan mun magana da shi ya ce min in ya fito zai zo ya ba da kuɗin haya.
Ok, Sadiq kenan. Ai gaskiya ya fita tun asuba, yanzu haka ma za mu je mu siyo abinci ne sai mu dawo.
To dama jiya ne muka yi magana da shi, ya ce da safe zai ba da kuɗin hayan. To amma yanzu sai yaushe ne zai dawo?
Gaskiya kaga ko fitan da ya yi da asuba ma mu san ya fita ba. Dan gaskiya kaga yanzu ba mu san lokacin da zai dawo, bari mu ga maka tam ɗin da zai dawo. Amma idan ya dawo za mu iya kiran ka sai ka zo ka ansa a hannunsa.
Ke yayi ba matsala, ai idan ma ya dawo din ai ba ma sai ya taho ba, zan aiko PA ya ansa mu, saboda ka san ni da kuɗi kamar hanta da jini miki. Kai ni da kuɗi?
Can ta matse ma da shegen son kuɗinka da wani hula kamar murfin ɗinya.
Mai gida anya kana ganin bai ci kai ba kuwa?
Kama PN nan za mu haɗu.
Da dukkan alamu wannan ya ci kai, saboda tun jiya na fara fahimtar haka. Ka gani da zai tafi ma fatsi na sai da yayi.
Kai, ta tsakiyar namu ne na kuje? In ma tukunna don uwarku mai shigo da ku gidan nan.
Kai, Salim, wai ba wannan ba ne shekaran jiya mun ƙwace?
Ne mana.
Na gwado wannan gayan ne fa dan uwarsa ne mai ƙwace wani a cikin su fa yamin wani mungun dukan tsiya ba.
Ko ba wai dama a gidan nan suke wanda suka gyara ka ɗin nan?
Wallahi ni ma ganin da ne masu yanzu kenan, ban tunanin a gidan suke ba. Kai dan uwarka, ina mai gemun na wanda ya san samani jiya?
Salim, wai dama su ma wa'annan a cikin gidan nan suke?
Ban sani ba.
Lalle kamar a cikin gidan nan suke, akwai bala'i.
Bala'i baka fara ganin ta ba ai. Shi ma mai gemun in kun haɗu da shi, na rantse da girman Allah haɗuwan mu ba ta yi kyau da shi ba. In mun haɗu, in dai a nan gidan yake kwana ko, na rantse da girman Allah sai ne mai aiki.
Ka ga mishi ya tsorace mu. Wallahi bai san mu ba ne, na rantse da Allah kuwa, ka ga mishi ya tsorace mu.
Wallahi sai ne mai aiki.
Wai ku ne kuka tsaya kuke ce ma ƙananan yaran can? Ba na so fa kuna riga da yara ba.
Wani gaye ne a cikin siyan
Ke to yayi, a kiyaye gaba.
Gidan gayu, gidan gayu.
Ha? Maji. Broda, haufa.
Kana biyu.
Wallahi kwana biyu ka buya.
Wallahi ina nan, abubuwan ne ka san sai a hankali.
Wallahi fa dama neman ka nake ko wallahi kuwa.
Akan me kenan?
Shawara ne nake nema akan yarinyar nan Khadija, ka san iyayenta sun matsa min lamba.
Ai yanzu kuna tare?
Wallahi ko cewa suke wa in turo.
Ka san abin da za a yanzu? Ya kamata ka je ka samu abu tattauna.
Ko ni ma wallahi dama shawarar da nake ko in je in fara tambayan shi. Kaga idan na tambaye shi in ji kanan labaran yanda dai zai abin nan.
Kuma ka san baba zai ji daɗi.
Ko?
Saboda zai tunanin kai hankali yanzu tun da ka fara neman aure.
Gaskiya ne.
Ba ka shi.
Ina tunanin hakan na bari in je wajen nashi.
To shikenan.
Abin da yake kada zan ma waya kawai. Bari in koma kawai. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba. Baba, ina wani baba? Yawa ya gida ya yi.
Lafiya.
Yawa. Barka da hutawa baba. What? Tsamiya.
Waka.
Baba.
Me ke gaba da kai ne?
Baba dama na zo da maganar aure ne. Wallahi baba iyayen yarinyar ne suka ce wallahi to shi yasa nace ko shi ne zo ya same ka ni magana da kai.
Yaro kana ji na?
Ina jin ka baba.
Ka san dai batu na aure ba wasa na ba. Shi kenan, gaba ɗaya nawa ka aje?
To magani. Baba akwai ina da 2,000 yanzu dai a jikina, akwai Saratu mai kosai da na je na sai kosan 75, na bata ₦100, na sayo kosan 75, kaga sura 25 kenan ko idan an haɗa ya kuma 2,020. What? Sai akwai wani gaye kuma mai indomi, shi ma ina bin shi ₦75, idan an haɗa ya kuma 2,000 da ₦50. Akwai kuma magani yau akwai ₦150 a cikin asusuna, dama ya ƙasar baba ka cin da in yi tari, to na tara ₦150.
What?
Na haɗa kaga ya kuma 2,000 da ₦100. Baba yau ina tunanin gaskiya shi ke nan kuɗin da na abin nan.
Gaba ɗaya haɗa kuɗin sun kai nawa kenan?
2,000 da ₦100.
2,000 da ₦200. Za ka yi mai da shi?
Baba aure.
Aure naira 2,000.
What?
Naira 2,000. 2,000 da ₦500 ne kace ko nawa ne?
2,000 da ₦200 baba.
To ba za su yi ma aure ba. Dan uwanka kai naira 2,500 ko kaza za ka siya? Eh? Ko kuɗin tabarma wannan yayi? Kai uwanka, uwanka, tashi ka bani guri.
Baba ni da ayi mini aure.
What?
Tun da dai na gana yi girma haka, zana je in siyar da gonan baban in kai sadaki. Gidan su wacce nake so ku sani, ai mana aure.
What?
Me kake cewa? Za ka je ka sayar da gona? Eh?
Assalamu alaikum. Rangila, ya Musa mai sana'a yayi lokacin da aka sace mai kaza? To ya Adam Zango yayi lokacin da aka kisa shi a shirin fim ɗin Izzar So? To yanayin Hamisu Breaker idan yana jin kashi? To ya Umar M Sharif yayi lokacin da aka gayyace shi Sambisa don yayi performance, ya yayi? Ka gwada mana shi yanzu nan. To ka yi mana yanayin Sarki Alunu idan yana jin yunwa.
Duk sanda na ido huɗu da kai, wallahi sai na kashe ka.
To shi wani irin jakin anguwa ne? Jakin anguwa babu yara. Na zo wajen budurwar nan ma yaro ma ya gagara aiki. Ya kamata da gaskiya a samu yaro da aike shi a kira mun wani tattauna da ita gaskiya. Na ga alamun in ba da kaina na shiga na kira ta ba, to sai in shekara a nan. Amma yadda za a yi, bari in yi shigan yara kawai, in shiga in kira ta da kaina. Bari in mai da kaina ƙaramin yaro mu gani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, me ya faru ne? Ya aka yi?
Wai ana kiran Fatima ne a waje.
Ya aiko ka?
A ai yana nan a waje ne, wani ne ya ce in kira ta.
Ina nan a waje?
Eh.
Ok, to je ka ce ga ta nan zuwa.
Ok, to yayi, ba matsala. To ba gashi ba, na je da kaina, amma ai da na da ai da tuni na abin nan aba. Gwara da na shiga da kaina, kaga yanzu in ta fito sai mu taɗi. Mu taɗi sosai, masoya na sha'iya. Ba gashi ba, inda ban shiga da kaina ba da tuni na shekara a nan.
Wa yake neman nata?
Ai dama ni ne nake neman ta.
Ni ne nake neman ta.
Eh, ni ne nake neman ta dama. Ina take?
Baka san dokan gidan nan ba kenan, ba a shiga. Kai ne kake kai shi ne.
Barka dai Malam Pratap, ya dai kake jin nan din?
Ya nake jin nan din? Ci nake kamar na biya miliyan 1 mun transfer zuwa jahannama.
Ni kuma yalla.
Ya kake mai wannan tambaya? Abin da ya dace a ce kukan zakara ya tada yan ƙauye. Yayin da gari ya waye, kowane gida ƙauyen yana da al'adarsa daban. Ƙauyuka suna da wani yanayin annashuwa.
To kenan kamar a nan ba haka ba ne?
Ko kaɗan ma, su wannan kullum maganar su kisa da ɗaukar fansa, yanke yanke da birne birne yan uwa a yau. Ni wallahi kewan gida ma nake yi, ba zan iya ci gaba da zama a nan ba. Ciwon gida nake.
To me yasa kake ci gaba da zama a nan? Ka tafi mana.
Ai shi ma wannan na gwada. Da fara ba na son nan gurin, shine na koma unguwar gidajen banki. Shine suka riƙe min kwalar rigata kuma suka yi min shegen duka. Sai suka kawo ni nan, da na tambaye su me yasa suka dake ni, shi da suka ce min wai soyayya ce. Soyayya su ta banza ta wofi.
Ka san wani abu? Yanzu na gane kwakwaran dalilin da yasa jakuna bai kamata su yi magana ba.
Ni dai kawai ban gane bane Shrek. Me yasa ko ba za ka musu cika aiki irin na botar min nan ba? Ka razana shi, ka suburbuɗe shi, ka marka da gasusuwansa ka yi biredi da shi. Irin dai abin da na botar.
Oho, ka san wani abu? Mai yiwuwa kawai da na cire kan kowa ne da yake ƙauyen na ɗora shi akan faranti. Na ɗauki wuƙa na farka cikinsa sannan na zuƙe ruwan cikinsu. Kai jin haka yayi maka daɗi?
Ah, kai bai daɗi ba ko kaɗan.
Ka ji ka sani akwai abubuwa da yawa na kirki waɗanda mutane ba sani ba akan bautaramai.
Misali?
Misali? To botaramai kamar albasa suke.
Suna wari?
Eh, a.
Suna sa kuka?
A.
Oh, idan ka basu a rana sai su ya mushi haka su fara canza launi?
A, goyon goyo. Albasu suna da goyon goyo. Haka ma ya kasance botaramai suna da goyon goyo. Ka gane? Duka muna da goyon goyo.
Oho, duka kuna da goyon goyo. Amma dai ka san ba kowa ke son albasa ba. Cincin, kusan kowa yana son cincin. Cincin ma goyon goyo.
Ban damu ba. Me kowa yake so? Botaramai ba kamar cincin suke ba.
Ka san me kuma kowa yake so? Gurasa. Ka taba da wani ka ce masa kuje ku ci gurasa ya ce maka wai a'a ni ba na cin gurasa? Gaskiya gurasa akwai daɗi. Daɗi.
Kai! Kai ƙarami da keken maganan ne mai ban haushin dabba kawai. Botaramai kamar albasu suke, ƙarshen zance sai an jima. Na barka lafiya.
Gurasa ra'ayina babu wani abin da ya kai shi daɗi a duk faɗin duniya. Duniyan nan.
Ka san wani abu? Ni fa gwara ma ka ci gaba da waƙa ta cikin wuyan nan.
Shin wai akwai ma ruwa kusa ne? Dan ni gaskiya ma wallahi kashi nake ji. Daga maganar gurasa har na ji kamar na ci kashi ma nake ji.